له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammacin 18 ga watan Shawwal, watan goma, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1442, domin ci gaba da karatunmu na littafin Kitabul Hujja fi Bayanil Mahajja na al'imam Abul Qasim At-Taimi rahimahullah, wanda wannan shine ad-darsu rabi'u wa thalathun, al-majalisu rabi'u wa thalathun, zamanmu na 34. Za mu tashi inda al'imam al-mu'allifu rahimahullah yake cewa: faslun fi dhikiril firqatin najiya. Wato wannan fasli ne, wani aji ne, wani ɓangare ne, wani shafi ne wanda ya zo cikin bayanin ambatan ɓangare daga cikin ɓangarori na musulmai waɗanda su ne masu kuɓita daga taɓewa, daga hallaka, daga kuma tsira daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Malai ce, ƙala akhbarana Abu Adnan Sibtu Abi Nizar قال أخبرنا جد المطهر بن أبي نزار قال أخبرنا عبيد الله بن يعقوب قال أخبرنا أبو علي الحسن بن محمد بن عثمان الفصوي قال حدثنا يعقوب بن سفيان الفصوي قال حدثنا قبيصة بن عقبة قال حدثنا سفيان عن عبد الرحمن بن زياد بن أنعم. Anan sun sa An'am, kuskure ne. Abin da yake daidai shine Abdurrahman bin Ziyad bin An'um bi dhammil ayn, shine abin da yake daidai, kamar yadda Al-Hafiz ya yi dabdinsa fi Taqrib at-Tahzib rahimahullahu ta'ala. عن عبد الله بن يزيد عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: ليأتين على أمتي ما أتى على بني إسرائيل، حظو النعل بالنعل، حتى لو كان فيهم من يأتي أمه علانية لكان في أمتي من يفعل ذلك. إن بني إسرائيل افترقوا على 72 ملة، وتزيدون عليها ملة كلها في النار إلا واحدة. فقالوا: يا رسول الله، وما هي؟ قال: الذي أنا عليه وأصحابي. الإمام أبو القاسم التيمي رحمه الله bacin ya kulla Wannan fasl sai kawo hadisu Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma ta hanyar malaminsa Abu Adnan. Abdullah bin Amr radiyallahu an qala, yace: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce, la ya'tiyanna, lalle wallahi zai zo tabbas, ala ummati, ga al'ummata, ma ata ala bani Isra'il, bani Isra'il, mutanen bani Isra'il, hadwan na'ali bin na'ali, bisa daidaituwar takalmi da takalmi, na kafar dama da kafar hagu, daidaita su ake da juna, ba a mai da na hagu ya fi tsayi ko na dama ya fi tsayi. To haka za a kasa. Lakana fi ummati, lalle da ya kasance cikin wannan al'ummar tawa, man yaf'alu dhalik, za a samu wanda zai aikata haka. Inna bani Isra'ila iftaraqu, lalle bani Isra'il sun rarrabu ƙungiya ƙungiya, ala 72 milla, bisa ƙungiya ɗai-ɗai har 72. Wata ziduna alaiha millatan, ko kuma wannan al'ummar tawa za ku ƙara ƙungiya ɗaya a kan su waɗannan ƙungiyoyin guda 72, ku sai ku zama mai ƙungiya 73. Kulluha finnar, dukkanin su waɗannan ƙungiyoyin sun cancanci shiga wuta, illa wahida, sai dai ƙungiya ɗaya, jama'a ɗaya, ɓangare ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarori, su ne kaɗai za su tsira, su kuɓuta, su dace da shiriya, su dace da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Faƙalu, sai sahabai suka ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wa ma hiya? To ita wannan jama'ar wadda za ta kubita, me sifarta, ya take? Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce, alladhi ana alaihi wa ashabi, ita ce jama'ar da ta kasance bisa ga abin da ni nake a kansa a yau da kuma sahabbaina. To wannan ita ce sifa da manzo Allah ya bayar. Duk wanda ka same su da wannan sifa, to su za su kuɓuta, su za su tsira. To wannan hadisi, hadisu Abdullahi bin Amr bin al-As, al-Imam Abul Qasim At-Taimi rahimahullah haka ya fidda shi ma a littafinsa Kitabut Targhib wa Tarhib, bacin kamar yadda ya fidda shi a nan Al-Hujja fi Bayan al-Mahajja. Haka al-Imam Abu Isa Tirmidhi rahimahullah shi ma fidda shi fi Jami'i Tirmidhi. Haka al-Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Naisaburi rahimahullah shi ma fidda shi fil Mustadrak. Haka al-Imam Abu al-Qasim at-Tabarani rahimahullah shi ma fidda shi fil Mu'jam al-Kabir. Dukkaninsu da ta hanyar shi Abdurrahman bin Ziyad bin An'um al-Ifriqi har zuwa ga shi sahabi, wato shine Abdullah bin Amr bin al-As. Don haka hadisin bi hadha al-isnad, da wannan isnadi, da'if, yana da rauni, saboda samuwar shi Abdurrahman bin Ziyad bin An'um al-Ifriqi wanda da'ifi ne.
Amma matan shi matnin hadisin yana da shawahid. Daman abubuwa ne guda uku: akwai al'itibar, akwai almutaba'a, akwai ashahid. Idan aka ce al'itibar, shine kula game da isnad na hadisi da kuma matan ɗinsa, da bin diddigi wajen gano cewa shin a isnadin an samu mutaba'a, an samu wani rawi ya goyi bayan wannan rawin ko ba a samu ba. Shin wannan matnin na wannan hadisin an sami shahid, an sami wani sahabi ya rawaito irin wannan hadisin ko ba a samu ba? To wannan shi a kira da al-i'tibar. To sai al-mutaba'a. Ita al-mutaba'a ta kasu kaso biyu: akwai mutaba'a tamma, mutaba'a qasira. Idan aka ce mutaba'a, shine a samu wani rawi ya goyi bayan wani rawi da yake isnadin wani hadisi wajen rawaito wannan hadisin ga malamin shi wannan rawi ɗin. Idan a bayan malamin malamin shi rawin farko ne, to ita ce mutaba'a qasira. Amma in ta fuskar malamin farko ne a hadisin ga malaminsa, to ne ce mutaba'a tamma. To sai kuma shahid. Shi shahid shine a samu matanin ya zo ta wata hanya ba da wannan isnadin ba, bi isnadin akhar, amma dai yana kunshe da abin da wannan matanin yake kunsa. To na shi a kira da shahid. In ya zanto sama da ɗaya ne, sama da biyu, sama da uku, sai a ce shawahid, yayin da suka zama da yawa kenan. To wannan hadisi yana da shawahid. Ya zo min hadisi Abi Hurairata radiyallahu an, wanda ya zo fi Sunani Abi Dawud wa fi Jami'i Tirmizi wa fi Sunan Ibn Majah bi isnadin hasan, da isnadi wanda yake hasan, saboda a isnadin shi hadisin, hadisu Abi Huraira radiyallahu an, akwai Muhammad bin Amr bin Alqama, wanda shi al-mu'tamadu fi amrihi annahu saduq. Hadisin sa yana matsayin hadisi hasan idan bai saba ba. Da haka maganar al-Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi a littafinsa al-Mustadrak ala Sahihain, domin ya fitar da shi wannan hadisi, hadisu Abi Huraira, sai yake cewa yana bisa sharaɗin al'imam Muslim. To wannan galat ne, kuskure ne, saboda al'imam Muslim bai yi ruwaya ta hanyar Muhammad bin Amr fil usul ba, a fil furu', a'ani fil mutaba'at. An gane? Ba wai fil usul ba, ba a matsayin yayi ruwaya gare shi min babin lihtijaj ba, a'a, min babin listishhad. An gane ba? Da haka bai daga cikin rijal ɗinsa kai tsaye. Saboda haka dai hadisin hasan ne bi hazal isnad. Sannan ya zo min hadisi Mu'awiyata bin Abi Sufyan, wanda al'imam Abu Abdullah Ahmad bin Muhammad bin Hanbal al-Shaibani ya fi da shi fil Musnad. Haka al'imam Abu Dawud ya fi da shi fi Sunani min tariqil shi Imam Ahmad bin Hanbal, domin daman shekhuhu, malamin sa ne. Haka al'imam Darimi shi ma ya fi da shi fi Sunani Darimi, shi ma hadisi ne wanda yake bi isnadin hasan, saboda ya zo ta hanyar Azhar bin Abdullah, wanda shi kuma al-mu'tamad fi amrihi annahu saduq. Shi ma hadisin sa hasan ne, hadisin sa hasan ne. Shi yasa al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah a littafinsa al-Kafi Shaf, wanda takhariji ne na hadisan da suka zo cikin littafin al-Kashshaf liz-Zamakhshari, Ya ce ainihin Hassan ne, duba ga shi wannan Azhar ɗin. Saboda haka hadisi ne Hassan ya tabbata. Waɗannan hadisan guda biyu su ne umda fil bab, su ne madogara a wannan babi na batun rarrabuwar al'umma da kuma bayanin waɗanda za su kuɓuta idan an rarraba ne. An gane? Sannan haka ya zo min hadisi Auf bin Malik, wanda ya zo fi Sunan bin Majah fi Kitab fitan. Haka Ibn Abi Asim shi ma fi da shi fi Kitab Sunna zuwa ga shi Auf bin Malik radiyallahu an. Sai dai min ɗariƙi Abbad bin Yusuf al-Kindi, wanda shi makabul ne, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar ya bayyana fi Taqrib at-Tahzib, ma'ana indal mutaba'a. Makabul ne yayin da ya zanto ya samu goyon baya wajen abin da ya rawaito ga malaminsa, wani ya goyi bayansa, kamar yadda shi Al-Hafiz ya bayyana haka fi muqaddimati Taqrib at-Tahzib. Idan ya ce da rawi maqbul, ai idza tubi'a, wa illa falayyun hadis. Idan a masa mutaba'a, in ba a samu mutaba'a ba to falayyun hadis, hadisin sa ya dan yi sako-sako, ma'ana ya dan samu matsala ta abin da ya shafi dan rauni. Sannan kuma a isnadin aidan akwai Rashid bin Sa'ad, wanda shi ma mutakallamun fi. Sannan haka ya zo kuma min hadisi Sa'ad bin Abi Waqqas, min hadisi Sa'ad bin Abi Waqqas ya zo kamar yadda yake fi Musnad al-Bazzar, kuma haka ya zo fi Musnad Sa'ad bin Abi Waqqas na ad-Dawraqi, da kuma Kitabus Sunna na Abu Abdullah Muhammad bin Nasr al-Marwazi. Shi ma isnadin sa yana da rauni sosai da sosai, bi isnadin da'if jiddan. Sannan haka ya zo min hadisi Amr bin Auf, wanda al-Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi ya fidda shi fil Mustadrak zuwa ga shi Amr bin Auf. To shi ma isnadi ne mai mutuƙar rauni, saboda ya zo ne ta hanyar Kathir bin Abdullah al-Muzani, Kasir bin Abdullah al-Muzani, wanda matruk ne. Sanaka ya zo min hadisi Abi Darda, haka kuma ya zo min hadisi Wasila bin al-Asqa da Abi Umama da Anas bin Malik tare da juna fil Mu'jam al-Kabir li Abi al-Qasim at-Tabarani, wanda shi ma isnadin yana da rauni saboda ya zo ta hanyar Kathiru bin Marwan al-Falastini, da haka shi ma isnadi ne mai tsananin rauni ƙwarai da gaske, ta hanyar min hadisi Abi Darda da kuma Wasila bin al-Asqa. Sannan haka ya zo min hadisi Abdullah bin Abbas mawqufan, wanda al-Imam al-Bazzar ya fidda shi fi musnadih, haka al-Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Nisaburi shi ma ya fidda shi fil Mustadrak mawqufan ala bin Abbas, a matsayin magana ta bin Abbas, wanda wannan ya inganta isnadinsa isnadi ne sahih zuwa ga shi Abdullah bin Abbas mawqufan, a matsayin shi ya faɗa, duk da yake yana ɗauke da hukuncin mai marfu'an, gashi kuma daman ya zo marfu'an din zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka rashin jinginawar Abdullah bin Abbas ga manzon sallam, wannan baya kore cewa daga manzon Allah din yaji sallallahu alaihi wasallam, saboda wani yanayi yana bayuwa zuwa ga haka, kamar yadda al-Khatib al-Baghdadi rahimahullah yayi wannan bayanin a littafinsa al-Kifaya fi ma'rifati usuli ilmi ruwaya, yake cewa wani lokaci mai ruwaya yana da nishadi a babi na karantarwa, don haka sai ya ambaci hadisin da isnadinsa cikakke zuwa ga wani, zuwa ga wani, har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wani lokaci babu nishadi, kawai sai ya takaitu ba tare da ya jingina zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka sai a rawaito shi a matsayin haka, tare da cewa asalinsa marfu ne zuwa ga manzon Allah ne Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wani lokaci zai zanto a babi ne na tambaya akan iya samun wannan. To yayin da aka yi tambaya kawai sai ya faɗi hadisin ba tare da ya ce manzon Allah ya ce ba. To wanda ya faɗa kuma shi sai ya rawaito shi akan cewa ga abin da ji wane ya faɗa, sahabi wane. To wani lokaci kuma zai zanto a babi ne na karantarwa. To da haka sai ya koro shi har zuwa ga manzon Allah sallam. To wanda suka ji shi a wannan fuskar su kuma sai su kawo shi marfu'an cewa ai ya ce manzon Allah sallam ya faɗa. To ana samun irin wannan. Da haka babu cin karo bainar rafa'i wal waqfi, sai dai idan an samu adilla da suke nuni kan cewa abin da yake daidai a nan shine al-waqf, zantowarsa mawqufi cewa magana sahabi ne, ko abin da yake daidai shine ar-raf'u, zantowarsa marfu cewa magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sannan haka ya zo min hadithi Jabir bin Abdullahi al-Ansari, wanda al-Imam Bahashal shi ya fidda shi fi kitabi tarihi Wasit, min hadisi Jabir bin Abdullah, wanda shi ma isnadinsa yana da wato ainihin rauni. Sannan ya zo min hadisi Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib, amma mawqufan, a matsayin maganarsa, a matsayin magana ta shi Ali bin Abi Talib, wanda ya zo daga shi, wanda al'imam Abu Abdullah al-Hakim Nisaburi ya fidda shi fil Mustadrak. Haka al'imam Abu Ja'far Tabari shi ma fidda shi fi Jami'il Bayan an Ta'awili ayil Qur'an. Haka al'imam Abu Abdullah Muhammad bin Nasr al-Marwazi shi ma fidda shi fi Kitabus Sunnah da isnadi wanda yake mai rauni sosai, mawqufan ga Ali bin Abi Talib. Amma samuwar rauninsa ta wasu hanyoyi, to wannan ko bai taɓa hanyoyin da ya zanto ya tabbata zuwa ga manzon sallam. Kamar samuwarsa a matsayin mawquf, a matsayin magana ta sahabi, wannan kuma bai taɓa hanyoyin da ya zo a matsayin mai magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sannan ya zo min hadisi Abi Umamah al-Bahili, Sudayyu binu Ajalan, ya zo min hadisi wanda al'imam Ibn Abi Asim ya fidda shi fi kitabus Sunna. Haka al'imam Abul Qasim at-Tabarani shi ma fidda shi fil Mu'jamil Kabir. Haka al'imam Shashi al-Haytham bin Kulayb shi ma fidda shi fi musnadihi zuwa ga an Abi Umamah al-Bahili, wanda wannan ya tabbata bi isnadin hasan zuwa ga an Abi Umamah al-Bahili an Rasulillah sallallahu, zuwa ga manzon Allah sallallahu. Sannan haka ya zo min hadisi Anas bin Malik. Ya zo min hadisi Anas bin Malik wanda al-Imam Ibn Majah ya fidda shi fi Sunan Ibn Majah. Haka al-Imam Ibn Abi Asim ya fidda shi fi Kitab Sunnah zuwa ga shi a Anas bin Malik radiyallahu an, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anan sai manzon Allah ya ce aljama'a, bai ce alladhi ana alaihi wa ashabi ba, ko ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, kamar yadda ya zo a wata ruwaya, sai ce aljama'a a hadisin Anas bin Malik. A bisa wannan me wannan ruwayar, a bisa wannan fiska ɗin. To sai dai a isnadin ya zo ne min ɗariƙi Hisham bin Ammar zuwa ga Alwalidu bin Muslim zuwa ga Al'auza'iyu, wanda shi Alwalid bin Muslim mudallis ne, kana yudallisu tadalisa taswiyya, amma kadai ga al-Imam al-Auza'i. Idan ruwayarsa ce ga al-Imam al-Auza'i in ya ce an, to amma a nan ya sarraha kamar yadda yake fi Sunan Ibn Majah. A kitabu Sunan Ibn Abi Asim a wata nusuka ya sarraha ya ce haddathana al-Auza'i. A Sunan Ibn Majah kuma fi kitabil Fitan sai ce haddathana Abu Amr, wanda Abu Amr kunyatun lil Imam al-Auza'i, tunda shine Abdurrahman bin Amr ne al-Auza'i, da haka ake masa kunya da Abu Amr. Kaga ya sarraha. To kaga wannan illa din ta kau Ta tadlisul Walid bin Muslim. An gane? Da haka hadisin ta wannan fiska babi matsala a kansa da wannan lafazin aljama'a. Da haka lafazin aljama'a ya zo ta hadisin Anas bin Malik, haka ya zo ta hadisin Auf bin Malik, ya zo ta hadisin Mu'awiyatu bin Abi Sufyan. Aljama'a su ukun nan aljama'a shine kuma abin da yake daidai. An gane? To haka kuma ya zo min hadisi Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, wanda al-Imam Abul Qasim at-Tabarani ya fidda shi fil Mu'jam al-Kabir wa fil Mu'jam al-Awsat wa fil Mu'jam al-Saghir. Haka al-Imam Ibn Abi Asim shi ma ya fidda shi fi kitab as-Sunnah min hadisi Abdullah bin Mas'ud. Haka al-Imam Shashi shi ma ya fidda shi fi musnadi, wanda shine Al-Haytham bin Kulayb. An gane? To shi ma isnadinsa yana da rauni sosai, matuƙar rauni. To shi hadisin Anas bin Malik ya zo ta wata hanya wadda al-Imam Ahmad bin Hanbal ya fidda shi fil Musnad zuwa ga shi Anas bin Malik radiyallahu an, zuwa ga manzo Allah. Anan sai manzo Allah ce aljama'a, aljama'a, hasso nawa kenan? Hasso biyu. To amma sai dai a isnadin akwai Abdullah ibn Lahi'a, Abdullah ibn Lahi'a ba Luhai'a ba, kuskure ne, ibn Lahi'a wanda da'ifi ne min qabl wa min ba'd ala rajih. Sannan akwai Sa'id bin Abi Hilal, shine ga Anas bin Malik, wanda Sa'id bin Abi Hilal shi kuma ruwayarsa ga Anas bin Malik ruwaya ce mursala. Ruwayatuhu an Anas bin Malik ruwayatun mursala. Kaga mun samu illa nawa kenan? Illa biyu. Illatu da'f, illa ta rauni gawa Abdullah ibn Lahi'a, sai kuma illatul linqita', illa ta samu mai yankiya. Ita kuma daga wa muka samu? Daga Sa'id bin Abi Hilal. Sannan haka al-Imam Abu Ya'ala ya fitar da shi wannan hadisi na Anas bin Malik fi musnadihi zuwa ga Anas bin Malik, dogon hadisi har zuwa ga manzo sallam. A ciki sai manzo Allah sallam yake cewa aljama'at, aljama'at, kaga bisigatil jam, bisigatil jam, aljama'at, aljama'at. An gane? To shi ma wannan hadisi yana da rauni ta wannan fiska ne, saboda ya zo ne ta hanyar Abu Ma'ashar, shine Najih bin Abdurrahman Sindi, ta hanyar sai zo Abu Ma'ashar Najih bin Abdurrahman Sindi. Sannan haka al'imam Abu Ya'ala ya ƙara fitar da shi ta wata hanya zuwa ga Anas bin Malik fi musnadi, cewa sai manzo Allah ya ce wanda za su kuɓuta shine as-sawadul a'zam bi hadha al-lafaz, as-sawadul a'zam. To shi ma wannan yana da rauni, matuƙar rauni, isnadin yana da rauni sosai da sosai, saboda samuwar Mubarak bin Suhaim wanda mataruk ne, maulana na Abdul Aziz bin Suhaib. Sannan kuma akwai alinqita, bai ji ba daga Abdul Aziz bin Suhaib, bai ji ruwa da gare shi ba, kamar yadda Al-Bazzar ya tabbatar da haka, kamar yadda yake fi Tahdhib at-Tahzib lil Hafiz Ibn Hajar, lil Hafiz Ibn Hajar. Sannan haka ya zo har yanzu ta wata hanya fi musnadi Abi Ya'la da kuma kitabu shari'a lil Ajurri da kuma shi al-Hujja fi bayan al-Mahajja lil Imam Abul Qasim at-Taimi zuwa ga shi Anas bin Malik din. To shi ma isnadin akwai Yazid bin Aban ar-Raqashi, ar-Raqashi bi takhfif al-qaf, karka ce ar-Raqashi, hadha ghalat, wannan kuskure ne kamar yadda suke faɗa. Yazid bin Aban ar-Raqashi.
To shi ma isnadin yana da rauni. Da haka kenan isnadin da yake mai tsafta shine isnadin Hisham bin Ammar kenan ta hanyar Alwalid bin Muslim zuwa ga Al-Auza'i, wanda ya ainihin gabata. To amma a ruwayar hadisu Abi Umamat al-Bahili wanda ya gabata, shi ya zo lafazin mai as-sawadul a'zam. To shi wannan yayi mai ya tabbata bi isnadi hasan, kamar yadda ya gabata, kamar yadda ya fi kitabus sunna libn Abi Asim da kuma fil Mu'jam al-Kabir li Abul Qasim at-Tabarani min hadisi Abi Umama. To shi ne ya zo da as-sawadul a'zam. An gane da kyau? To a taƙaice waɗannan su ne hanyoyin shi wannan hadisi ne. An gane da kyau? Wannan shi ne hanyoyin wannan hadisin. Don haka abin da ya inganta ya tabbata shine mai lafazul jama'a. Lafazul jama'a. Sannan lafazin as-sawadul a'zam shi ma bai mai ba, bai tabbata ba. Haka lafazin aljama'a, aljama'a shi ma bai mai ba, bai tabbata ba. Haka lafazin aljama'at, aljama'at shi ma bai mai ba, bai tabbata ba. Haka lafazin allazi ana alaihi wa ashabi ko ma ana alaihi al-yawma wa ashabi shi ma kaga bai tabbata ba saboda samuwar shi Abdurrahman bin Yazid bin An'um al-Ifriqi. Duk da yake ya zo min hadisi Anas bin Malik aidan fil Mu'jam al-Awsat li Abi al-Qasim at-Tabarani da cewa manzo Allah ce ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. To wannan shi ma kuskure ne kamar yadda al-Uqaili ya bayyana fi kitab ad-du'afa cewa da shine asalin shi wannan hadisin na Abdullah bin Amr bin al-As. Da haka rawi yayi kuskure sai ya cilla shi zuwa ga Anas bin Malik. Da haka bai tabbata ba min haythul isnad, tafi isnadi, duk da ma'anar ma'ana ce mai kyau. To ya zo kuma da wata fuska wadda al'uƙaili ya fitar fi kitabu du'afa yayin da yake tarjamar Mu'adh bin Yasin az-Zayyat. Haka Ibn al-Jawzi shi ma ya fitar fi kitabil mawdu'at zuwa ga shi Anas bin Malik cewa al'ummar nan za ta rabu ƙungiya ƙungiya har ƙungiya 73, amma dukkaninsu 'yan aljanna ne sai ƙungiya ɗaya. Su ne kawai 'yan wuta, su ne zanadika. To wannan hadisi ne maudu'i, bai tabbata ba. An gane? Yawa. Sannan al-Imam al-Bazzar ya ƙara fitar da shi fi musnadi, haka Ibn Adi fi kitab al-Kamil fi du'afa rijal a tarjamar Yasin bin Mu'adh az-Zayyat da cewa za su karkasu ƙungiya ƙungiya har 73. Sai ya ce shin ba zan nuna muku mafi shiri wasu daga ciki? To ita ma wannan ruwayar ba ta ainihin tabbata ba. An gane? Wannan kenan. To da haka a nan kaga Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu an cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce la ya'tiyanna ala ummati, lalle wallahi zai zo tabbas ala ummati ga al'ummata. To wannan wace al'umma ake nufi? Fil ghalif idan manzo Allah ya saki al'umma ya ce al'ummata, to wani annabi mai ummatul ijaba, su ne musulmai wanda suka yi imani suka yi da musulunci. Tunda al'umma din taka suka su uku, kamar yadda al-Hafiz ya yi wannan bayanin fi Fathil Bari cewa akwai ummatul littiba', akwai ummatul da'awa, akwai ummatul ijaba. Ummatul littiba' su ne keɓantattu musulmai cikin al'umma ta musulmai. Sun zanto keɓantattu saboda su sun tsaya a bigire a tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen riko da sunnarsa, riko da karantarwarsa. Sai kuma ummatul ijaba su ne ragowar musulmai gaba ɗaya, yan bidiyarsu da masu aikata aikin sabonsu.
Sai kuma ummatu da'awa, waɗanda kiran manzal islam ya shafe su su ma, amma ba su amsa kiran ba. Saboda haka yanzu nema ake su shigo musulunci, ba su shigo ba. An gane? To da haka fil ghalib, mafi rinja, idan manzo Allah sallallahu ce ummati, to yana nufin me? Ummatul ijaba, wato ainihin musulmai. An gane da kyau? Masalan kamar yadda ya zo fi sunani Abi Dawud wa fi jami'i Tirmidhi wa fi sunan Ibn Majah wa fi Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal min hadisi Thawban maula Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. A cikin hadisi mai tsayi manzo Allah ke cewa idza wudi'a as-sayfu fi ummati lam yurfa anha ila yawm al-qiyamah. Idan aka ajiye takobi cikin al'ummata, ma'ana aka zare takobi aka fara yaƙe-yaƙen juna, to ba za a ɗauki wannan takobin ba har sai zuwa alkiyama. Kaga ummarsa da yake nufi a nan musulmai yake nufi sasla. Kuma haka ya zo ma min hadisi Shaddad bin Aus fi Musnad al-Imam bin Hanbal wa fi Musnad al-Bazzar. Haka kamar yadda ya zo min hadisi Anas bin Malik fi Sunan bin Majah. Haka kuma ya zo min hadisi Abi Musa al-Ash'ari fi Sunan bin Majah wa fi Musnad al-Imam bin Hanbal, cewa ummati ummatun marhuma azabuha bi aidiha, wanda hadisi ne wanda isnadinsa akwai maganganu a kai, yana da rauni ɗaiɗaikunsa, cewa al'umma ta al'umma ce wata ke a bar jin kai, Allah zai ji kanta, zai mata rahama, sai dai azabarta tana bisa hannunta, su za su yi ta yaƙar juna da rigingimu da matsaloli, wane saba wane, wane ya bakanta wane, wane ya cuci wane, wane ya kaza, to amma Allah zai musu rahama. Kaga a nan su yake nufi? Ummatul ijaba. Haka hadisin da ya zo sama da sahabi 20 suka rawaito shi, wanda ya zo fi Sahih Bukhari wa fi Sahih Muslim min hadisi Muawiya bin Abi Sufyan, cewa la tazalu ta'ifatun min ummati alal haqq, wata tawaga daga al'ummata ba za ta gushe ba akan gaskiya. Kaga cewa la tazalu ta'ifatun, wata tawaga, wannan su ake nufi ummatul littiba, min ummati kuma ummatul ijaba, daga al'ummata ba za su gushe ba akan gaskiya. Kaga nan ma yana nufin ummatul ijaba. Kuma haka kamar yadda ya zo min hadisi Abi Huraira fi Sahih al-Bukhari wa fi Sahih Muslim, cewa da inna ummati yud'auna yawm al-qiyama ghurran muhajjalin min athari al-wudu. A wata ruwaya, a wani lafazin, ya atuna yawm al-qiyama, lalle al'umma ta za ta zo ranar alqiyama suna masu hasken fuskoki, masu hasken hannuwa da sawaye, duk dai gabar da ruwan alwala ya taba ta za ta tana haske. Kaga wata al'umma yake nufi a nan? Eh, ummatul ijaba, ummatul ijaba. Kamar yadda ya zo kuma min hadisi Abi Huraira fi Sahih al-Bukhari wa fi Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal, inda manzala ke cewa kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba. Qila ya Rasulullah, wa man ya'aba? Qala man ata'ani dakhala al-janna wa man asani faqad aba. Dukkan al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda yake. Aka cewa zai kiyar Rasulullah? Wanda ya mun da'a zai shiga aljanna, wanda ya saba mun kuma to shi ya zaba kansa ya shiga wuta. Kaga nan ma me yake nufi? Ummatul wato ainihin ijaba. To amma wani lokaci yakan ambaci al'umma yana nufin me? Ummatul da'awa. Ummatul da'awa, wanda ana nema su zo su karɓi musulunci ne. Kamar yadda ya zo min hadisi Abi Huraira fi Sahih Muslim wa fi Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal, inda yake cewa wallazi nafsi biyadi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma lam yu'min billadhi ursiltu bih illa kana min ashabin nar. Na rantse da wanda limfashi na raina yake bisa hannunsa, shine Allah subhanahu wataala, hannun da ya dace da shi.
Babu wani cikin wannan al'ummar da zai ji ni ba Yahude ne ko Kirista, sannan ya zanto bai yi imani da abin da aka turo ni da shi ba na wahayi, face sai ya kasance daga cikin ma'abota wuta. Kaga nan al'umma da ya ambata ta al'umma yake nufi, kaga ummatul ijaba, saboda ya ce Yahudu da kuma mai Nasara, Yahudu da Nasara, Yahudu da Nasara, kaga ummatul ijaba, musamman lafazin da ya zo da cewa Yahudiyun wala Nasaraniyun. An gane da kyau wannan kenan. Duk da yake ya zo a littafin Musnad na Abdu bin Humaid cewa min hadhihi al-umma la yahudiyyun wala nasraniyun. Kaga la yahudiyyun wala nasraniyun. To wannan ƙarin da aka samu na la, to kaga sai ya cire al-yahud da an-nasara min hadhihi al-umma din kenan. Amma wacce ruwaya da take cikin sai musun cewa yahudiyun, kaga sai zanto wannan badal ne na me, na umma din kenan. Tunda ahadun min hadhihi al-umma yahudiyun, kaga badal ne na ahadun wanda kuma shi yana cikin al'umma ne. To kaga shi ma yahudun kenan yana cikin al'umma ne. An gane da kyau? Wanda kaga wacce ruwaya sai mai iya ɗaukan cewa wannan ladin wato a matsayin sila ce kawai, ba wai aiki take ba, kawai an kawo ta ne mai litaukidil ma'ana, dan ƙarfafa zance, tunda dama akan kawo la dan wannan. An ga ma a ta ga Bani Isra'il. Banu Isra'il su ne ‘ya'ya na Isra'il. Isra'il shine Yaqub alaihi salatu wassalam. Kamar yadda ya zo fi Musnad Tayalisi bi isnadin hasan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Isra'ilu shine Yaqub. Duk da yake ya zo ne min ɗariƙi Shaharu bin Haushab. To shi Shaharu bin Haushab mutakallamun fi, duk da yake al-mu'tamad fi amrihi inda tahqiq annahu hasanul hadis. To sannan kuma sai zan ta hanyar Abdulhamid bin Bahram ne. Abdulhamid bin Bahram. To sai zan to ruwayar Abdulhamid bin Bahram tana da wani hukunci na musamman keɓantacce. Saɓanin ruwaya take ba tasa ba, abin da ya danganta shi Shaharu bin Haushab. To kaga sai zamana kuma ƙarin ƙarfi ne akan ƙarfin da shi Shaharu yake da shi na cewa hadisin sa hasan ne, ɗoriya akan wannan kuma ta hanyar shi Abdulhamid bin Bahram ne. Kaga wannan shi ma na ƙara ƙarfafa tabbatuwar hadisin. Akwai risala mujalladi 5 da aka rubuta, ita ce risala mafi faɗi akan waye Shaharu bin Haushab da ruwayoyinsa da matsayinsa da abubuwa. An gane da kyau, Darun Nawadir su suka buga. To da haka Isra'il shine Yaqub, shine ya bani Isra'ila zakuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Shine Yaqub. Cewa hadawan na'li bil na'li, alhadhu daga hadha yahdhu hadwan. Idan aka ce alhadhu shine daidaituwar abu, ma'ana kamar da takalmin kafar dama yake daidai wa daida da takalmin kafar hagu, babu bambanci ta fuskar tsayi da faɗi, to haka za ana bin su wajen koyi da su, wajen koyi da su. An gane da kyau? Sai ce hatta law kana fihim man ya'ti ummuhu alaniyatan lakana fi ummati man yaf'alu dhalik. Hadda za ta kai a ce a samu wanda zai nemi mahaifiyarsa cikinsu a bayyana a fili ƙarara, to sai an samu wani cikin al'umman nan ya ce wayewa ce, ci gaba ne, shi ma ne mahaifiyar tasa a fili ƙarara, tun da ganin cewa waɗancan su ma abin da suke yi kenan. Inda hakan zai faru, to za a samu me? Za a samu wannan cikin wannan al'umma ne. To da dai wannan shine ya zo a shahidin shi asar na Abdullah bin Abbas wanda ya gabata fil Musnad lil Imam al-Bazzar wa fil Mustadrak lil Imam Abi Abdullah al-Hakim an-Nisaburi. An gane? Sai ce inna bani Isra'ila, lalle su bani Isra'il, Iftaraqu, sun rarrabu. Bani Isra'il sun rarrabu, sun sassaɓa da juna. An gane? Wanda Allah ya yi bayanin rarrabuwarsu a tsakaninsu da rarrabuwa ne ta afku a tsakaninsu. Masa. Kaga sun rarraba, sun saba da juna. Kuma haka Allah ce walaƙad bawwa'ana bani Isra'ila mubawwa'a sidiqin wa razaqnahu min at-tayyibat famakhtalafu hatta ja'ahum al-ilm inna rabbaka yaqdi bainahum yawm al-qiyamati fima kanu fihi menene yakhtalifun. Kaga sun sassaba da juna. Kuma Allah ce wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Kada ku zanto kamar waɗanda suka rarraba suka sassaba da juna bayan me? Bayan abin nan hujjoji sun zo musu. Saboda haka suna da azaba mai girman gaske, kamar yadda shi ma hakan ya zo a hadisi. Haka lam yakun alladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. Kaga sun rarraba, sun sassaba. To a wannan sassaba da suka rarraba, to haka za a samu cikin al'umman nan wanda za su yi koyi da su akan haka. Ta wata fuska, su ahlul kitab sun rarraba da juna, sun sassaba da juna. Wasunsu saboda son zuciya, hassada, neman abin duniya, neman girman duniya, neman matsayin duniya, kare barnar da suke kai, suke nuna mutane cewa gaskiya ce. Wannan su ne suwaye? Al-yahud. Wasunsu kuma daga cikinsu su sun rarraba da juna, sun sassaɓa saboda jahilci, suna ɗauka cewa daidai suke. Su ne mai annasara, kiristoci kenan. Su ne Allah ce ghairil maghdubi alaihim wala dallin. Al-imam Ibn Abi Hatim a tafsirinsa Tafsirul Qur'an al-Azim rahimahullah yake cewa babu saɓani, ijma'i ne kenan tsakanin malaman tafsiri gaba ɗaya, wanda ake nufi da wannan ayar su ne al-yahud wan nasara. Kuma ya zo min hadisi Adi bin Hatim fi Jami'i Tirmizi wa fi Jami'il Bayan Tabari da isnadin da yake fihi kalam. Duk da Sheikhul Albani ya hassana fi Gayatul Maram fi Sahihi Jami'i Tirmizi. To kaga a wannan al'ummar za a samu wanda za su yi koyi da su ahlul kitab, su rarraba a zama ƙungiya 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 ƙungiya. Wasu daga ciki na wannan al'umma zai zanto mai neman duniya, neman matsayi, an gane ba, kare barnar da ake kai. Wasu kuma jahilci, ba su sani ba, suna gani abin da ake kai mai daidai ne, sai su yi ta bi, su yi ta tafiya akan haka. To haka abin zai yi ta faruwa, haka abin zai ta kasancewa. To shine iftaraqu, sun rarraba. Idan aka ce iftaraqu daga aliftiraq, idan aka ce aliftiraq shine rarraba. Wasu suna cewa aliftiraqu wato rarrabuwa ta fuskar abin da ya shafi ra'ayoyi, magana kenan. Kai magana ka daban, ta wannan daban, wani abin da yake kira daban, kai ma abin da yake kira daban, kowa yana kira zuwa ga hanyarsa. Suka ce at-tafarruq shi kuma wannan rarrabuwa ta fuskar me? Jiki. An gane ba? Shi yasa ma ya zo min hadisi Bahz bin Hakim fi Sahih al-Bukhari wa fi Sahih Muslim, haka min hadisi Abdullah bin Umar fi Sahih al-Bukhari wa fi Sahih Muslim, cewa albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Kaga sai manzo Allah ce ma lam yatafarraqa, kaga min at-tafarruq, bai ce ma lam yaftariqa ba, sai zanto min al-iftiraq. To suka ce wannan karina ce da take nuna cewa ashe rabuwar da ake nufi a nan ta jiki. In ka saida mutum kaya ya ce ya siya, to matuƙar kun rabu da jiki, to ciniki fa ya riga ya faɗa. Sabanin masu cewa ana nufin mai rabuwa da magana. Shi yasa ya ce malam ya tafarraqa Bai ce malam yaftariqa ba. Shi yasa ɗaya daga cikin marawaitan hadisin Abdullah bin Umar, idan kuka yi ciniki da shi, to sai ya ƙoƙari ɗan yi tatattaki ya rabu da kai, sannan sai ya dawo. Don me? Don ya zanto cinikin ya faɗa, ba magana canji kuma, sai dai a yi haƙuri a haka. An gane? Yawa, wasu kuma suna ganin cewa at-tafarruqu da al-iftiraq shay'un wahid, duk abu ɗaya ne, babu bambanci. To dai in muka ɗauka za mu ga dai yana komawa zuwa ga abu ɗaya, shine mai rarrabuwa ɗin, wanda Ibn Asir ya ambaci wannan a littafinsa An-Nihaya fi Garib al-Hadis wal Asar. An gane ba? Saboda haka iftaraqu daga iftaraqa yaftariqu iftiraqan, shine al-iftiraq. Shi yasa ake kiran hadisi ma da mai da hadisul iftiraq, rarrabuwa, rarrabuwa wadda take mai tsanani. Daga nan aka samu wato ainihin alfariq, ɓangare na mutane sai a ce musu mai alfariq, saboda ai sun rabu da wasu sun koma gefe, sai a ce musu mai alfariq, alfariq. Wa inna minhum lafariqan yalwuna alsinatahum bil kitab litahsabuhu min alkitab wa ma huwa min alkitab wa yaquluna huwa min indillah wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala allahi alkadhiba wa hum ya'lamun. Kaga an ce musu la fariqan saboda sun koma gefe. Daga nan aka samu alfirqu, abin da ya balgace daga wani abu ya fita daban. Dutse ne ya balgace, katanga ce ta balgace, a wasu mutane ne, sai a ce alfirqu. Kamar yadda Allah ce fa'auhaina ila Musa an idrib bi asaka al-bahr fanfalaqa fakana kullu firqin ka-tawd al-azim. An gane? To wannan shine dai a tafarruq abin nan wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Kaga faraqnahu shine daga faraqa yafruqu farqan. Da aka ce alfarqu shine mai rabuwa din. To da aka ce aliftiraqu, wato kaiwa mutuka wajen rarraba din kenan. Domin ziyadatul mabani tadullu ala ziyadatul ma'ana. Cewa da aka yi faraka sai aka yi ƙari na mai na ta'un da alif, sai aka ce iftaraqa. Wannan yana nuni me? Yana nuni cewa an kai mutuka wajen rarrabuwa din. To insha Allah sai mu tsaya nan, rana ita sai mu ɗora bayani akan shi hadisin da ma maganganun wasu malamai wanda suka ɗan taɓa shi hadisi ɗin da wanda suka taɓa wani ɓangare na hadisi ɗin insha Allah rana ita yau, wanda lokaci ba zai ba mu damar mu kawo a yanzu ba, amma rana ita yau za mu kawo maganganun su sai mu ba da amsa akai. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.